Faɗarta, to zai ji ruhinsa gaba ɗaya tafiya yake yi inda zai nemo wannan abincin zuciyar tasa. Don mu ƙaunar Fadima shine ruwan shanmu kuma shine abincin zuciyarmu. Duk a inda muka shiga sai mun nuna haƙiƙanmu ta cewar ba mu da mafita, ba mu da matsera, kuma ba mu da madafa illa Fadimatu Zahra. Saboda ita manzan Allah ya ɗaga ya nuna sahabbai ita. Ita annabin Allah ya nuna wa sahabbai ita. Hatta ya ce musu, shan ko kun san wannan wace ce? A gaban annabi da Fadima ai sahabbai ba sa daga kai, saboda girman kadarin da girman buwayar a fadar Allah. Duk inda zancen Fadima ya zo da kuma girmansu sai mun faɗe shi, saboda Allah ne ya faɗe su kuma manzan Allah ya kuma faɗa su. Ya girman gidan manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna wa sahabbai ita, ya ce, shin kun san wannan wace ce? Ya kuma ce musu, shin kun san wannan wace ce? Sai da ya musu so uku. Sai ya ce wannan ita ce a Fadimatu Zahra ibn Muhammadu Rasulullah. Ya ce da sahabbai, wanda bai santa ba ya santa, wanda ya santa ya santa. Annabi Muhammad. Ai sahabbai sun san Fadima, tunda Allah da ya halicci duniya da mutanen duniya ya halicci annabawa da sahabbai da manzanni da mursallai da mala'iku, duk 'yan aiken gidan na na Fadima ne. Duk a ƙasan takalmun na na Fadima suke, ɗan maulan gidan na na Fadima ne. Mala'ika Jibrilu jewa yake a gidan na na Fadima, ya kai ya kawo, saboda a nan yake hidima, a nan ya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da kansa. To yana musu hidima. To kai kuma waye?
Wajen ai kalan dangi.
Ku ji girma na 'ya'yan manya.
Musu ne amma muka
Yana zuwa sai ya ce masa salamu alaikum, sai ya amsa mishi. Sai ya ce, shin mahaifinka yana ciki ne? Sai ya ce na yana ciki amma yana ibada. Sai ya ce ka je ka ce masa ya zo, in ji Imam Hussein. Sai Abdullahi ibn Umar sai ya ga kamar ya zai zo ya ce ya kirawo masa baban shi. Sai Imam Hussein ya kalle shi ya ce, ba za ka shiga ka kirawo shi ba ne? Sai ya kalli Imam Hussein, sai ya kuma gaya masa. Sai ya tafi da sauri ya je gaban abban shi, sai ya faɗi ya gaishe shi. Sai ya ce, Imam Hussein ne ya turo ni, ya ce yana sallama da kai ka zo. Har na tsaya zan ɗan ja. Sai ya ce in je in ce maka wannan bawan gidan nasu ka zo. Ya zata sai na Umar zai ɗau wani abun ko fushi ko mai, sai ya kalli Husaini, sai ya kalli Abdullahi ɗansa, sai ya ce, in ji Husaini yau ya ‘yanta ni, ya kira ni da bawan gidansu, kai yau na ji daɗi. Don a lokacin da Allah ya shaida wa manzan Allah cewar ya yi mana gidaje a gidan aljanna, sannan an ba mu certificate ba mu ba wuta, duk a cikin wasuwasi nake. Amma yau tun da har Imam Husaini ya zo ƙofar gidana ya yi sallama da ni, ya kuma ce ka zo ka gaya mun ni bawansu ne, kai yau ina cikin munna da farin ciki, bari in tashi in je in riski Imam Hussein. Sai ya ga ya taso da sauri, ya zo ya zube a gaban Imamu na Husaini, ya gaishe shi. Ya ji Husaini ya ce masa, kakana ne ya turo ni ya ce in zo ga kana nan? Ya ce ina nan ya Imamu Hussein. Ya ce ya ce ka zo.
Sayyidina Umar bai koma cikin gidansa ba, nan da nan a nan gurin ya tashi daga gaban Imam Hussein, mai girma ɗan mai girma, kuma ɗan manya jikan manya, ɗan gidan Imamu Ali, dodon maza zakin Allah, rugurguza kafirai wanda raini baya tsaiwa a gabansa.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ba ma gudun kowa a cikin sanna na Fadima. Muna son ‘yar Annabi Muhammadu, ƙasaitacciyar nan, isasshiyar nan, basarakiya. Muna son ta, muna son ta, kuma da soyayyar ta za mu mutu. Kuma Allah isa san na Fadima da Imamu Ali ya zame mana ajali. Ni da aka bani haushi ma aka ce ina maulidin Fadima, sai na ce to a bayan sallah in Allah ya da inda raina na fitar da maulidin Imam Hussein, sunansa Yawmul Hussein. Insha Allah, saboda ni a nan naga gurin zama, kuma a nan zan mutu, kuma a nan za su ɗau jini na su kai gidan Fatima bi jahi Rasulillahi, bi kalamatu Fadima, bi sirri Fadima, bi madahu Fadima, bi sirri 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 Muhammadin Rasulillah. Assalamu alaikum.
Salamullahi alaiha. Sai da Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda hadisi ya zo daga Mufaddal bin Umar daga Imam Ja'far Sadiq daga kakanninsa cewa lokacin da Ummina Khadija ta auri manzon Allah ta sha tsangwama a gun matan Quraysh. Ba sa mu'amala da ita, ba kuma sa bari a yi mu'amalar da ita. Sai da Khadija ta kasance ita kaɗai, to yayin da ta samu cikin Fatima, sai Fatima take taya ta, take ebe mata kewa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shigo yake taya Khadija, da wa kike magana? Tace abin da ke cikin ciki na shi ke taya ni hira. Sai yake ta ai mala'ika Jibril ya zo ya sanar da ni cewa abin da ke cikin cikin nan naki mace ce, kuma ta hanyar ta ne zuriya ta za su wanzu har zuwa ranar alkiyama. Ita ce uwar albarka, cikinsu ne za a samu limamai kalifofi bayana bayan yankewar wahayi. Wannan sai da Zahara salamullahi alaiha haka ya kasance. Wannan kuma bai zo a bisa hadari ba, tun yanzu duk inda ka shiga a faɗin duniyar nan lungu-lungu za ka tarar cewa sai da Zahara jikokinta sun cika ko'ina, ga sunan shurafa a cikin nan ma muna da su masu yawan gaske. Kuma duk inda ka je akwai su. Jinin Fatima ke lau dalilin ta ake girmama su. Wannan kuma ya faru ne bisa gorin da aka yi wa manzon Allah la'ananan annabi yake cewa ba zan iya faɗa ba, wa iyazu billah. Yanda dai alkautar har zuwa ƙarshen aya. Ai wato annahar ɗin wannan ƙoramar alkausara ita ce sai da Zahara. Wannan kausar ɗin Allah ta'ala da kansa ya kira ta da wannan suna alkausara. To wannan sunanta ne, saboda haka masoyanta za ta sayar da shi ruwan, za ta sayar da su wannan ruwan alkausara. Allah ya sa ta shayar da mu. Sai da Zahara, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Ummuna Khadija, kar ki ji komai, kar ki ji haufi, ranar da wannan naƙuda ta kama ki Allah ta'ala zai kawo miki mataimaka daga gidan aljanna. Haka ku aka yi. Lokacin da naƙuda ta zo, wasu mataye sun zo, hasken su yana rige su shigowa. Ko da suka zo suka yi Ummuna Khadija sallama, suka kuma gabatar da kansu. Ina faɗa ne na ga ba lokaci, amma kuma haka dai akwai Ummuna Hawwa'u, akwai Hasiya bintu Muzahim, akwai Maryam mahaifiyar Annabi. Wa anna abi Muhammadin Rasulullah wa anna zawji hujjatallah. Sai al Muhammad sai da Zahra kenan. Lokacin da sai da Zahra ta zo duniya, haskenta ya fito ya cika birnin Makka, ya cika ko'ina. Mala'iku sun yi sahu sahu, sun shimfiɗa fuka-fukansu, sun yi wa duniya inuwa. Assalamu alaiki ya 'yar ma'aikin Allah, wa ba'alha wa baniha wa sirrin mustawda'i fiha. Allah ka samu cikin ceton Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Wannan haihuwa an yi ta ranar 20 ga watan Jumada Thani Shekara 5 bayan aiko da saƙo. Wannan abin haihuwa mai daraja ta zo duniya. A wata ruwayar ana cewa ranar ake sake ginin Ka'aba. Wani abin da nake son faɗa a taƙaice, kuma na kaji suna cewa yayin da ta ɗauki cikin Sayyida Zahara bai da nauyi, babu laulayi irin namu na mata. Zahara kenan, salamullahi alaiha. Sayyida Zahara ta ci gaba da girma har dukkan jarabawoyin da suka samu babanta a idanta da ita ma ake yi. Har lokacin da tsanani ya yi tsanani, Allah ta'ala ya yi umarni da cewa to fa su yi hijira daga Makka su koma Madina. Lokacin da su yi hijiran nan akwai wani abu mai ɗauke hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Maulana Amirul Mu'minin cewa ya kwanta kan gadonsa. To abin da ya damu Amirul Mu'minin shine yake cewa mala'iku, wane ne cikin ku zai iya sadaukar da ransa saboda rayin ɗan uwansa, rayuwar ɗan uwansa ta kuɓuta? Sai suka yi shiru. Sai Allah ta'ala ya musu kashifi. Sai ya ce ku duba ga Ali can akan gadon manzon Allah yayin da makiya suka kewaye ko ina suna nema sai sun kashe shi. Ya ce saboda haka ku je ku kare shi. Allah ta'ala ya aiko mala'iku guda biyu, ɗaya kwanta a ɗaya tsaya a daidai kawun sa a kansa, wani kuma a daidai kafarsa. Nan ne suka zo su sai suka tsaya kuma suke abin da bature yake cewa doubting, anya ko wannan manzon Allah ne? Kai suna duba Ali ne, a'a Ali ne. Manzon Allah ya bar shi ne cewa washe gari ya biyo shi, akwai masu wanda suka bashi a ma'ana suka da suna kiransu al'amin. To ime da musu da duka kayayyakin, sannan kuma ya tafo musu, ya tafo da matayen nan. To ko da Maulana Amirul Mu'minin ya cika wannan alƙawari, sannan ya ebi matayen nan suka tafi. Babu lokaci na ga insha Allah. Mu ma albarkacinsa muke ci. Bari in ba mu dan ƙaramin misali yadda gwamnatin Najeriya take mana wasa da hankali. Wasan kwaikwayo. Ni wasan kwaikwayo na irin rainin hankali ake wa talakawan ƙasar nan ne ya jama'atul musulmina. Abun kunya ne ka fito a duniya ka ce kai baka san ma abin da yake faruwa a cikin ƙasar ka ba. Alhali duk jaridar da za ta fito a ranar da za ta je fada shugaban ƙasa. To ya aka yi bai sani ba. Amma da yake an raina mutane hankali, sai ga ministan ilimi ya fito yana cewa wai a cikin satin nan za a koma. A cikin satin nan za a koma, eh. Ai ko ranar Alhamis muna duba ne sai muka ga cewa wai an janye yajin aiki. Ji wasa da ƙwaƙwalwa, wasa da hankali, drama kawai. To ya kamata al'ummar musulmi su gane. Mu ma wannan da kuka ga ba yin kanmu ba ne, hasken su sai ne muka ɗan sana kaɗan ɗan ƙanƙani shine muka iya ganewa idan an yi wasa da hankalinmu. Saboda haka ba lokaci, na so a ce an ɗan bani dama, amma kuma insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.